Allahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a wannan bidiyon zan nuna yacce ake detecting ɗin fake volume, yacce za ka gano akwai volume na fake a jikin tokens na DEX wanda ake hawan su akan Solana blockchain. Saboda me? Ana yanzu developers suna iya su yi amfani da mai bot sai su yi boosting ɗin volume, wanda hakan yakan iya jawo hankalin jama'a su zo su sa kuɗinsu a wannan tokens ɗin sosai. To, abin da za ka yi da farko, za ka yi searching ɗin bot ɗin, saboda shi wannan bot ɗin yana nuna abu uku ne. Na biyu farko akwai bundle buy with creations, sannan na biyu yana nuna fake volume, sannan na uku yana nuna dev volume. Kusan abu huɗu ma yake nuna. To in Allah ya yarda a cikin wannan bidiyon zan nuna yacce ake amfani da wannan. To, da farko za ka yi searching ɗin scope bot, scope bot sunan bot ɗin. Za ka yi searching ɗin shi da farko. Idan ka yi searching ɗin shi, gashi nan already ya riga ya fito. Idan ya fito, abin da za ka yi na farko, bacin ka gama yin analysis ɗinka akan tokens, akwai buƙatar ka zo ka yi pasting ɗinsa a nan saboda ka daɗa samun wasu muhimmai masu bayanai masu muhimmanci. Na farko zai nuna maka dev share, wannan shine percentage da dev ya riƙe. Sannan zai nuna maka bundle buy with creation, zai nuna maka volume bot, zai nuna maka dev volume. To, bara mu kwafo contract address sai muyi pasting ɗin shi. Idan muka yi pasting ɗin shi muka samu bayanai, sai muyi kowane bayani akai akai, sai muyi bayanin kowane abu daga cikin wannan abubuwa guda huɗu insha Allah. Na farko za ka yi pasting ɗin shi haka. Idan ka jira, yauwa, gashi nan ya ce almost done, kusan ya gama. Na farko gashi na zagaye na farko aka ce mai buy bundles with creation. Wannan buy bundles with creation wani irin hanyoyi ne wanda yanzu dev suka ɓullo da shi, wanda idan dev ya ƙirƙiri tokens, bacin kamar percentage da ya riƙe 2% ko wani abu, zai iya ya sai irin 50% ko 45% ko wani abu na tokens ɗin nan, sai ya buɗe fresh wallet da dama sai ya tuttura shi. Yana yin haka ne saboda me? Don kada snipers su siyi wannan tokens ɗin, saboda za ka ga wani zubin snipers ba su fi su guda 40 ba, amma sun siyi wajen 40 ko 50% na tokens. To, dev idan baya so snipers su siyi wannan tokens ɗin, sai ya yi wannan dabara. To, wanda idan farashin coins ɗin nan ya yi surge, ma'ana ya tashi kenan sosai, sai ya fito kuma sai ya ringa sai da wannan tokens ɗin. Wani zai iya sai da shi lokaci guda ya yi rug pull, wani kuma me zai iya sai da shi da kaɗan da kaɗan, wanda zai iya sa market cap ko price ɗin wannan token ɗin ya yi dip. Shine buy bundles with creation. Sannan sai na biyu, dev share. Wannan shine percentage da dev yake riƙewa idan ya ƙirƙiri coins, wanda kamata ya a ce duk coins ɗin da mutum zai shiga, in dai har percentage da dev yake riƙe da shi ya haura 5%, kar ya shiga. Wanda me ya kamata a ce percentage na dev a ce 2%, 1%, 3%, 4%, 5% ya riga da yayi, amma idan ya haura haka gaskiya akwai matsala shine. Sannan kuma sai na uku, gashi nan wannan volume bot. Shi volume bot wani bot ne wanda mai yanzu idan developers suka ƙirƙiri coins a pump.fun, sukan iya sun boosting ɗin volume ɗin idan ya yi migrating, wanda mai saboda majority na traders, especially degen traders, idan suka tashi trading suna duba volume ne su gani. Idan volume ya fi market yawa, market cap yawa, sai mutum ya ce a to bara ya duba chart, bara ya duba liquidity, bara ya duba social analysis da shauransu duk. To, wannan bot ɗin zai taimaka maka idan akwai fake volume ka gano. Sannan dev volume. Wannan dev volume abin da ake nufi da shi shine kamar a ce dev da farko na ce idan ya siyi tokens ya tuttura shi wallet, to wannan transactions ɗin da ya aika game kamar siye da siyarwa ne, ko kuma me a'a ka ga wani dev ɗin idan ya ƙirƙiri coin sai ya ta zuwa sai ya siya sai ya siyar da kaɗan, saboda me? Ya jawo hankalin mutane. Idan ya jawo hankalin mutane, idan suka shiga wannan tokens ɗin, zai iya siyar da yawa ya rug pull ɗin shi, ko kuma mai market cap ɗin ya dip. To, wannan shi ma bot ɗin zai taimaka maka ta hanyar da aka gano wannan. To, kaga a nan a extracting a wannan bayanai da ya ɗauko na coins ɗin nan mai suna Clip, ya ce buy bundles with creation, dev ɗin bai sai ko tokens guda ɗaya ba. Sannan dev share 2% ne, ya ce good ya yi. Sai dev volume babu, sai ok volume bot babu, sai dev volume. Sannan volume ma da yake kan na dev babu. Kaga kenan it's look like wannan coins ɗin ya nuna mai Clean ne, amma is not financial advice, kan mutum ya je ya gani wai ya ce zai je ya shiga. A'a, a dai nan ya nuna wannan clean ne. Sai kuma mai shauran bayanai na on-chain dai da shauransu. Wannan dai volume babu. To yanzu bara mu yi wani abu, za mu je DEX Screener. Idan muka zo DEX Screener, za mu nemo coins wanda mai ƙarshe dev ɗin yana riƙe da percentage mai yawa, ko kuma mai akwai wannan strategies ɗin da na gaya muku da dev suke bi yanzu, su buɗe su sai token, sai su tura shi wallet, fresh wallet kenan. In suka tura shi fresh wallet saboda su zo su yi rug pull ɗin shi. To bara mu dudduba mu gani. To ga wani, bara mu ɗauki wannan. Ok, wannan 3K market cap ɗin shi. Kaga wannan shi rug ɗinsa ma aka almost 8 hours da ta wuce. Ga shi volume fa, ka duba volume 2 point something million, amma kuma market cap 3K minus 98. Kaga rug aka rug pull ne wannan. To idan mutum ya kwafo contract address, bara mu pasting a zuwa bacin ka gama analysis, sai ka yi amfani da wannan bot ɗin saboda zai taimaka maka wajen samo bayanai. Bara mu gani. Saboda na ga kamar bot ɗin ya fi yin ɗauko bayanai wanda mai yake kan Pump.fun. To idan bai samu ba, bara mu je mu duba wani tokens da yake kan pump.fun. Bara mu gani. Wannan 67 coins ne. Bara mu gani. Yauwa, bara mu ga wani, ga wani nan. Shi ma almost 20 12 hours, ka gani market cap ɗin shi wai ya dawo dala 13,000. Ka gani PumpSwap, pump.fun ne. To bara mu gani, idan ka zo sai ka yi pasting. A'a, yauwa, bara mu gani, in ba mu samu ba za mu kuma try. Za mu yi try mu gani. Bara mu kuma samowa mu gani. Lu sunan shi. A PumpSwap aka ƙirƙire shi, a pump.fun da kuma sun biya booster, sun yi menene, amma kuma mai haka sai da suka yi rug ɗin shi. To bara mu kwafi wannan mu gani. Bara mu kwafa mu gani. Za mu daɗa samun bayanai. Yauwa, ka gani? To ka ga wannan ya ce dev share, ka duba 19%. 19%, ka ga 19%, gashi shi kansa ya nuna alamar me akwai matsala, kada mutum ya shiga wannan tokens ɗin. Sannan volume bot ya ce found none. Dev volume, ka gani, 5 point something percent, ya ce look risky, yana da matuƙar hatsari, mutum ya kula kada ya shiga. To wannan bot ɗin kenan. Sannan wannan idan kana so ka gani a Pump.fun, wannan kuma idan kana so ka gan shi a DEX Screener, bara ku je mu gani. Za ku gani a DEX Screener. Kun gani? Bara ka gani. Ka ga mun buɗe tokens ɗin a DEX Screener. Kun gani mun buɗe shi. To wannan bot ɗin shi dan abin da ya sa aka ƙirƙire shi kenan, wanda mai sunan shi Scope Bot. Sannan idan ka ji daɗin bidiyon mu, ya kamata a ce idan kai sabon zuwa ne, ka mana subscribing ɗin wannan channel ɗin, saboda mai kamar yacce na ce da farko, abubuwa wanda suke tools ne a Telegram da shauransu su za mu yi ta kawowa, wanda za su taimaka muku akan trading kan Solana blockchain. Haka za mu dawo kawo abubuwa na kan Ethereum, C ne da BSC. Sannan kuma mai ka danna mana subscribing da liking saboda taka ne, sannan ka yi share ma inda dama don wani ya yi amfana. Na gode, na gode.